لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أفضاله. والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والحجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرف وكرم. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa. Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 21 ga watan Zulhijja, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1447, domin ci gaba da karatun littafin Fiqhul Muyassar. Har yanzu in ba ku manta ba, muna cikin babi na takwas da yake magana akan limanci. A za mu tashi mas'alatul khamisa, mas'ala ta biyar, ma ya tahammaluhu al-imam anil mamum, wato abin da liman yake ɗauke ma mamu. Idan kana mamu, to akwai abin da liman yana ɗauke ma. Haka malam ya kulla babi. To kamar malam zai bijiro mana da hadisan manzon Allah da suke nuna haka, da maganganun dakkan malamai da suke ishara cewa liman yana ɗauke ma mamu abu kaza a cikin sallah. Sai malam ya ce ya tahammalu al-imamu, wato liman yana ɗaukewa anil mamumil qira'a, wato yana ɗaukewa ga mamu, yana ɗauke mai alqira'a fi salati, karatu a cikin sallah wadda take wato ta bayyane. Tunda malam ya kulla wannan babu, ya ce ya tahammalu al-imamu anil mamumil qira'a fi salatil jahariya, wato liman yana ɗauke ma mabiyanai, mamunai, yana ɗauke musu mu karatu, amma ga sallah wadda ake yi bayyane. Kenan yanzu inda liman zai zo ya kabbarta sallar magariba, raka'o'i biyu na farko, malam yana nuna ma cewa karatun da za ka yi kawai ana so ka saurara. Malam ya yi amfani da wasu dalilai da wasu malamai suke rinjayarwa akan wannan matsala. Wannan matsala ce da magabata sun ka tattauna a kanta. Kuna fahimta? To ina dalilin malam na cewa sallah da ake yi karatu bayyane liman yana ɗauke ma mamu? Sai malam ya ce li hadisi Abi Huraira, don hadisin ɗalibin manzon Allah Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da Abu Huraira. Wani hadisi? Marfu'an, hadisi marfu'i daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa iza qara'a fa ansitu. Idan liman yana karatu, to ku yi shiru. An samu hadisi ko ba a samu ba? Kenan yanzu abin da malam ya kulla babu ya cewa liman yana ɗauke ma mamu karatu ga sallar da ake yi bayyane, kamar an ce akramaka Allahu ina dalili, don wannan yana da buƙata da nassi sarihi sahihi min sunnati rasulillah. Sai ya ce don hadisin Abu Huraira, hadisi marfu'i, annabi ya ce wa idza qara'a fa ansitu. Idan liman yana karatu, to ku yi shiru. Kenan in liman bai, ma'ana in baka saurare, baka jin karatun liman, me zaka yi? Zaka yi karatu. Wannan ɗaya daga cikin hujjar da malam ya kawo dangane da wannan matsala kenan. Malam ya ce wa liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, kai ba shi ɗaya ba, da kuma maganar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wace magana? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man kana lahu imamun fa qira'atuhu lahu qira'a. Duk wanda yake da liman, kana bin liman sallah, to karatun liman shi aka karatu gare ka. Amma a ina malam ke nufi? Ga sallar da ake yi bayyane. Malam ce amma fi sirriya, amma sallar da ake yi a sirce, fa innal imama la yatahammalu qira'atul fatiha anil mamun, wato liman bai ɗauke karatun fatiha ga mamu. Wurin da ake yi a sirce dole sai mamu ya karanta fatiha. Kawar mallan yana so ya ma jami'in hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la salata liman lam yaqra fiha bi fatihatil kitab, babu sallah ga duk wanda bai karanta fatiha ba. Gashi kuma nan manzon Allah ya ce wa iza qara'a fa ansitu, in liman na karatu ku yi shiru. Ya zaka hada su? Kawar malam na cewa can da anka ce babu sallah ga duk wanda bai karanta fatiha ba, ana magana da mai yi shi dai ko wanda kalimanci ko raka'o'in da ake yi asirce, to babu sallah ga duk wanda bai karanta fatiha ba. Amma in dai liman yana karatu kana ji, malam yana cewa ka yi shiru. Wannan hudawa da malamai ba su sallama mai ba. Malamai suna da ta cewa akan wannan matsala, ko malamai har cikin sahabba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai mu duba mu aje wannan matsala, in mun ka kai sai mu dan taba ta kafin mu gama gaba ɗaya, sai mu har haɗa maganganun malamai, sai mu yi tarjihi gwargwadon abin da Allah ya haska muna.
Mala ce mas'alatu sadisa, mas'ala ta shidda, musabaqatul Imam, wato rigayen liman, wal liman. A zo kawai za a yi sallah ka riga liman kabbara harama. To ana son a gwada ma hukuncinka. Sai mala ce la yajuzu lil mamum musabaqati imamihi, baya halatta ga mamu mabiyi liman ya rigaye limami ne. Faman ahrama qabla imamihi lam tanaqid salatuhu, duk wanda yayi kabbara harama kafin limami ne shi, sallah te bata kullu ba, kawai ba sallah ka fara ba, kawai wani wargi na ka kai. Don mi? Saboda dole ka tsaya sai liman ya fara sannan kai ka biyo baya. Li'anna shartahu an yati biha ba'da imamihi, don abin da ash-sharadi ne ya zo da kabbara harama bayan liman yayi. To liman bai yi ba kai ina za kana baka da ba limamin ka ba ne, sai yayi kabbara harama sannan kai kai. Ana so ne sai yayi sannan kai, kamar yadda hadisan manzo Allah sun ka nuna. Wa qad fatahu, wato kuma gashi ta riga ta kucce, tunda an ce ya fara ka ki bari ya fara kai ka fara, to yanzu ka saba ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mallan na ishara cewa baka da sallah. Mala ce wa alal mamumi an yashra'a fi af'alis salati ba'da imamihi, wajibi na fa ga mamu mai biyar sallah ya shiga cikin ayyukan sallah bayan limami ne, ma'ana sai limami ya shiga sannan ka shiga, ba mustahabbi ba, wajibi ne. Me yasa malam kace muna wa alal imami wajibi na ga wa alal mamumi an yashra'a fi af'alis salati ba'da imamihi? Me hujjar malam na cewa haka, cewa mamu wajibi na gare shi ya shiga cikin ayyukan sallah bayan shigar limami ne? Malam bai ce don ra'ayi ne ba, sai ya ce li hadis, don hadisi ingantacce daga manzon Allah. Ina hadisin? Shine malam ya ce manzon Allah ya ce innama ju'ila al-imamu li utamma bihi, an sanya liman ne don a yi koyi da shi. Wanda ake koyi da shi, kai ka fara yi sannan yayi, ko shi ka fara yi sannan kai? Shi ke fara yi sannan kai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza kabbara fakabbiru, in liman yayi kabbara to ku yi kabbara. Wa iza raka'a farka'u, in liman yayi ruku'i ku yi ruku'i. Wa iza qala sami Allahu liman hamida, idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, fa qulu rabbana wa lakal hamdu, ku ko ku faɗi cewa rabbana wa lakal hamdu. Wannan baya nuna kai ma mu baka cewa sami Allahu liman hamida, kamar yadda ayyukan sahabbai sun ka nuna, ma'ana zaka hada su. Wa iza sajada fasjudu, idan liman ya sujuda ku yi sujuda. Ku diba yadda annabi ya tartibin abubuwan. Fa iza kabbara fakabbiru, in yayi kabbara ku yi kabbara. Ana son a nuna ma ba a yin kabbara kafin liman shi kabbara, sai liman yayi kabbara sannan a yi. Mala ya ce wa in wafaqahu fiha aw fi salami, idan yayi muwafaqa da liman ko cikin sallama, kuriha, abin da yayi an hana, li mukhalafatihi sunna, saboda ya saba ma sunna. Ma'ana abin da yayi an hana shi missa saboda an ki abin saboda ya saba ma sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma walam tafsus salatu, sallati bata ɓaci ba. To kun ga bambanci, yanzu yana magana akan abokin liman. Kuna fahimta? Kun ga akwai wan liman, akwai kanan liman, akwai abokin liman. Kuna fahimta? Shi kanan liman babu wani saɓani, babu wata magana, shi lahiya lau sallah ce take. Dama akan wana ake magana? Akan abokin liman. Shi wan liman shi bai da sa'a, to sai da kai yi kabbara sannan liman yayi kabbara. Wa an liman kenan. Don haka kai baka da sallah, ba kai aka magana ba. Yanzu ana magana kun yi tare da liman. Yana yin kabbara kana yi. Ya tahi ruku'i ka bi shi, kun tahi tare. To wannan abin da kai an kyamace shi don ka saba ma sunna. Walam tafsu salatuhu, sai malam ya ce sallah te bata ɓaci ba. Ina dalilin malam na wannan magana? Malam sai ya ce li'annahu ijtama'a ma'ahu, domin shi li'annahu ijtama'a ma'ahu fi rukunin, domin yayi tarayya da liman a cikin rukuni daga cikin rukunan sallah. Wa in sabaqahu hurima, inda ya rigaye shi wurin kabbara harama to an haramta. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, bisa an ka haramta don maganar manzon Allah da ya ce la tasbiquni bir ruku'i wala bis sujudi, kakku rigaye ni game da ruku'i ko sujuda, wala bil qiyami ko ga tsayuwa, kakku rigaye ni. Wannan hawi ya katare tahrim, mala ya ce hanin hada annan wanda annabi ya ce la tasbiquni, kakku rigaye ni bir ruku'i wala bis sujud, wannan hanin mala ya ce ya katare tahrim, yana hukuntar da haramci. Domin ka'ida hanin manzon Allah ana ɗauka ce a matsayin haramci sai inda ƙarina wadda ta ɗauke shi daga haramci zuwa mustahabbanci, zuwa karhanci. Kuna fahimta? Kamar yadda umarni ne ana ɗauka ce a matsayin wajabci sai inda ƙarina da ta ɗauke shi daga wajabci zuwa mustahabbanci. Yace to wannan hanin yana ɗaukar hukuncin haramci ba karhanci ba. Kuna fahimta? Sai mala ya ce wa an Abi Huraira marfu'an, daga abokin manzon Allah ɗalibin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira, marfu'in hadis. Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma ya khashal ladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imami.
Wanda yake ɗaukaka kai ne kafin liman baya jin tsoron an yuhawwila Allahu ra'sahu ra'sa himarin? Bai jin tsoron an yuhawwila Allahu ra'sahu ra'sa himarin, Allah ya juyar da kai ne ya zama kan jaki? Kuna fahimta? Wannan wasu malamai sai sun ce ana nuhin ma'anawiya ko hissiya, ma'ana mai ɗago kai ne kafin liman ya ɗago baya jin tsoron Allah ya juyar da kai ne ya koma kan jaki? Wasu malamai sun ce zahirin hadisin ake nufi, Allah na iya sauyar da halitta ka ta koma ta jaki, ashe ana nuna ma tsanani na munin abin da kai. Wasu malamai sun ce a'a, a dambalar da basira ka ka zama takwali, baka gane komi. Akwai matsala ko ba matsala? Ashe kun ga yin biyayya ga dokokin Allah yana sa mutum ya zama yana da basira, yana da ganewa, yana da fahimta. Saba ma dokokin Allah sai ka ga mutum kai tsaye ya lalace. Allah ya tsare mu da lalacewa. Don haka dai wannan wa'idi ne daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai malam ya tsallaka ya ce mas'alatu sabi'a, mas'ala ta bakwai, ma'ana yana bin su ɗai bayan ɗai. Ya ce ahkamun mutafarriqa fil imama wal jama'a, hukunce-hukunce da suke magana akan limanci da sallar jam'i. Yanzu duk inda an ka hito yana yi ma bayani abu kaza ga hukunci ne, ga hadisi, don zai kawo ma wasu hukunce-hukunce daban-daban ya tattara masu, sai ya zubo ma hadisai a kansu. Na farko mala ce wa min al-ahkamil muta'alliqa bil imama wal jama'a, daga cikin hukunce-hukuncen da suke da alaka da limanci da sallar jam'i, gairu ma taqaddama, bayan waɗanda sun ka gabata, don ai can baya wasu sun gabata, to bayan su akwai wasu. Mina na mala ya ce na farko istihbabi qurbi ulil ahlami wan nuha, wato mustahabbancin kusantowar ma'abuta hankula da sanin ya kamata. A samu waɗanda suke ma'abuta hankula da sanin ya kamata su kusanto min al-imam, daga liman, ya zama waɗanda a kusa ga liman ba ɗiban ruwan la'asar na ba. Kaku kawo liman gide-gide kusa ga rai ya lalabo ya ce mallan lahiya kai riko ni. Saboda ni, saboda ko da mutum yana da hankali to sai ya zama yana da sanin ya kamata, domin hankalin tare da sanin ya kamata yake. Kuna fahimta? Don haka dai waɗanda za su kusanto liman, waɗanda suke da hankali da sanin ya kamata, me zai faru? Fa yuqaddamu ulul falali, sai a gabatar da ma'abuta falala. To kaga ashe darajojin mutane daban-daban na, duk da dukkanin kuɗiyan adam na, amma dai wasu sun fi wasu kima da daraja, kuma ana samun kima da daraja na gwargwadon tsoron Allah da sanin dokokin Allah da biyayya ga dokokin Allah. Hatta annabawa ma haka Allah ya bambanta su. To sai a sanya ma'abuta falala, kuna fahimta? Wal aqali, da hankali. Mutum ko yana da falala, ɗan ɗaukin daren sallah na, ya za a yi? Ba yadda za a yi da shi. Don haka sai malam yake cewa fa yuqaddamu ulul falali, sai a gabatar da ma'abuta falala, wal aqali, da hankali, wal hilmi, da juriya. Kuna fahimta? Ma'ana ma'abuta hankali da juriya, wal anati halfal imam, da kulawa, su zama su bayan liman. Ya zama ma'abuta falala, ma'abuta hankali, ma'abuta juriya da kulawa, domin ana samun kulawa na yan akwai nacewa cikin al'amari. Ka tsaya ka fahimci mina na ake wannan wurin, sallah ce ake, don haka natsuwa ake yi a cikin sallah. Yana yi wa liman yana da buƙata da wata aya ta laƙe mai, ka tayar da shi. Yana da buƙata da ya hita ya jawo ka, ka faɗa ka shiga, kai ya jawo ka, ka ce wallahi mallam ban san wanda za a yi ba. To baka san wanda za a yi ba, mai kai kana in ba da kauɗi ba? Sai ka koma can inda irinka. Saboda haka wannan wurin kusa ga limami, duk wanda annan abin da aka ce karhe bai ce ma karhe komi, sai dai a buga wuta ta yi balci. Ya zama duk inda liman ya tabo kana iya tayar da shi. To kaga nan ba ana nufin mai babban kujera ba ko mai babban mukami. Kana ciki ga ka kaji Qur'ani, ka cike wani katon banza can jahili, ka ce ranka ya daɗe, bismillah, kai an mahaukaci. Don yanzu kai an ranka ya daɗe wannan wurin. Wato abin da ya kamata ku sani, kowane wuri aza abu inda ya dace shine adalci. Yanzu ka kawo mana katon banza nan ka aza, bai san komi ba, in liman ya jawo shi bai ma san ya ake yi ba. Akwai matsala ko ba matsala? To shi na malam yake cewa wa qariban minhu, kuma su zama kusa ga limami. To ina dalilin malam na wannan magana? Malam ya ce li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, wato saboda maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce li yali ni minkum ulul ahlami wan nuha, waɗanda za su kusanto gare ni daga cikin ku su ne wa ma'abuta hankula da sanin ya kamata. Fasara ta farko kenan. Fassara ta biyu, waɗanda za su kusanto daga cikin ku wurina su ne ulul ahlami wan nuha, wato baligai, ma'ana waɗanda za su zo sahun gaba bayana su ne baligai ko masu hankali.
Ma'ana kaga ya kai Munzali na balaga kuma yana da hankali, lahiyayyen hankali, su za a aje bayana. Wannan ya shahi duk al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuna fahimta? Summa allazina yalunahum, summa allazina yalunahum, sannan masu bi musu, sannan masu bi musu. Ma'ana mataki mataki, daga wannan sai wannan sai wannan. Ma'ana ana son a samu mutane masu kamala, masu natsuwa, waɗanda sun kasan ya kamata su zama su ne sahun gaba a wurin liman. Kuna fahimta? Su a daidai da bayan liman, in zai ɗauko ya ɗauko guda daga cikinsu. Mala ce wal hikimatu fi zalika, abin da ai hikima game da sanya irin waɗannan mutanen ma'abuta hankula kuma baligai, ko ma'abuta hankula waɗanda sun ka sanya kamata, abin da ai hikima akan haka, an yahuzu anil Imam. Kuna fahimta? Wa yaftahu alaihi fil qira'a idza ihtaja zalika, shine su yi riko ga liman. Ma'ana inda suke sun san ba tsaman banza na suka yi ba, komi na iya faruwa, yana iya zama a madadin liman. Su yi buɗi gare shi fil qira'a, a cikin karatu, idza ihtaja zalika, in ya buƙaci haka. In liman na buƙatar wata aya ta taho, ba rigima suke ba, saboda duk sun san ya kamata. Ba wai duk kowa zai jeho mai aya ba, to tawa zai karɓa? Kawai sai su samu natsuwa, sai guda cikin su ya jefa mai. In bai karɓa ba ya ƙara jefa mai, in bai karɓa ba sai ya waiwayo ɗai ya diba, sai ya sungumo shi ya ce bismillah. Kuna fahimta? Ina fatar an fahimta. Don haka dai malam yake cewa idza ihtaja zalika, in yana da buƙata da haka shi liman, wa yastahlifa minhum man sha'a idza nabahu shay'un fi salati, sai ya halifantar da wanda ya ga dama daga cikin su in wani abu ya zo mai a cikin sallah. Don haka liman yana iya ana cikin sallah wani abu ya zo mai, to ba sai ya faɗa muku abin da ya zo mai ba, sai ya duba ya waiwayo, sai ya diba cikin ku, sai ya ce wane bismillah. Shikenan sai ya shiga, shi kuma sai ya hita, babu ruwanku da cewa mai hidda liman. Kawai shi kuma sai ya ɗaura ya ci gaba. Abinda kawai wani zai ce, wato yanzu ni na zo sallar isha'i, raka'a ƙarshe ni samu, kuma liman ya lalabo ni. Kun ga yanzu ma mu saura da saura suna da raka'a uku, shi yana da raka'a guda, kuma liman ya jawo shi, ya za a yi sallar? Kuna fahimta? Bai cewa a mallan raka'a guda gara, a shiga ɗaya zai yi, raka'a guda gare ka kawo ka sahun gaba. Don haka shiga ɗaya zai yi, ya je ya kawo musu. In ya kawo musu yanzu ya cika musu ko bai cika musu ba? To suna da zaɓi. Su zauna, ya tashi ya kawo wata raka'a, ya zauna ya yi tahiya, ya kawo sauran salloli ne ya sallame, sannan su sallame. Na farko kenan. Na biyu, ya zauna, bayan ya zauna, ba sun zauna ba, in ya tashi kowa na iya sallamewa ya tahiya ci. Ai ba ku manta ba, mun karanta wannan cikin salatul khawf. Kuna fahimta? To da yawa malaman da suke abin nan cewa bambantawa tsakanin sallar tsoro da sallar zama gida lahiya lau in wani abu ya shigo. Wannan wata tattaunawa ta babban malami Ibn Hazm az-Zahiri a cikin littafi ne Al-Muhalla bil Asar, wato yayi tattaunawa mai kyau akan wannan matsala. Abinda dai nika so in ce muku nan, wato za a sa waɗanda sun kasan ya kamata bayan limami, sai su yi ni, sai su bi shi. Su bi wannan mutumin ya ci gaba da yi musu sallah har a ƙare. Mala ya ce na biyu, alhirsu ala saffil awwal, kwaɗayi game da sahun farko. Ma'ana ana son a gwada ma duk yanda za a yi kakka yadda sahun farko ya kuce ma, sai in kaddara ta gitta. Kwaɗayi game da sahun farko yustahabbu lil mamumin, an so ga mamu waɗanda ke bin sallah, an so gare su an ya taqaddamu fi saffil awwal, su gabato ga sahun farko. In dai mamu kake a masallaci, to a gane ga sahun farko. Wa yahrisu alaihi, wato su yi kwaɗayi game da sahun farko, kakka zama kai baka kwaɗan ka samu sahun farko. Wannan yana faruwa da dama, mutum ya zo masallaci da wurwuri ga ya koma can gehen wani icce yayi zama ne. Ai kaga hasara kenan, ka zo masallaci da wurwuri, musamman irin sallar Juma'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a kowane masallaci ranar Juma'a akwai mala'iku ya katubuna al-awwal fal awwal, suna rubuta na farko farko. Duk lokacin da ka zo da wurwuri kana ciki sa'a farko, sa'a ta biyu, liman na hitowa za a rufe wannan fayil ɗin. To kaga ka taho masallaci tun da wurwuri, maimakon ka shiga sahun da mala'iku za su ɗauki list ɗinka, ka koma can bakin hanya ka yi zaman ka, sai bayan liman ya shigo sannan ka shigo, baka cikin wannan list. To kaga hasara babba kenan, Allah ya tsare mu. Malam yake cewa wa yahrisu alaihi, su yi kwaɗayi game da sahun farko. Malam yake cewa wa yahzaru min at-ta'aqqud li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, su yi sauna, su ji tsoron yin jinkiri don maganar manzon Allah da ya ce taqaddamu, ku gabato, ma'ana ku gabato. Me zai faru in mun ka gabato manzon Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa atammu bi, ku yi koyi da ni, wal ya atamma bikum man ba'dakum, waɗanda an bayan ku sai su yi koyi da ku.
Ka koma can, ya za a yi ka gano abin da ake yi? A abin da aka ce gabato ka ga abin da ake don wani shi kuma shi koyi da kai. Haka Annabi yake yi musu karatu. Bayan an yi musu karatu kuma a tashi a yi shi aikace sai su gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu qaumun yata'ahharuna hatta yu'akhkhiruhumullah. Wato mutane ba za su gushe ba, yata'ahharuna suna jinkirtawa, ma'ana suna yi baya baya, hatta yu'akhirahumullah, sai Allah ya yi baya baya da su, ma'ana sai Allah ya jinkirtar da su. Abinda aka so, duk wani abu na alkhairi ku yo shi a yo gaba gaba da ku. Da maganar manzon Allah da ya ce law ya'lamun nasu ma fin nida'i, da mutane sun san abin da a cikin kiran sallah wa safil awwal da sahun harko. Kenan manzon Allah yana nuna da sun sani sun yi aiki da wannan abin. Ma'ana da mutane sun san abin da a cikin kiran sallah da abin da a cikin sahun farko. Nani kun ga ba a kawo abin ba, amma wasu ruwayoyi sun nuna min alkhairi, na alkhairi, wal baraka, da albarka. Menene alkhairi, menene albarka? Wato abubuwa masu kyau kuma a tabbatar da su. Kuna fahimta? Ma'ana da kun san abubuwan da a cikin kiran sallah da sahun farko, sun la yajidu, sannan ba su samu ba da kiran sallar da sahun na farko duk ba su samu ba, illa an yastahimu alaihi lastahamu, sai an yi ƙuri'a, to da an yi ƙuri'a. Ma'ana da ya zama sahun farko ko kiran sallah bai samu ba sai da ƙuri'a, da mutane ba su yarda wani ya kiran sallah ba. Amma yanzu tsakaninku da Allah haka muke? Mahiyawa ma mutane ba su kiran sallah. Sai an ka samu hayan shaidan an ka ce wai ladan bai kuɗi. Ba faɗa ma ladan bai kuɗi, to shi liman fa? Wai ku san falalan ladanci fa, tattaunawa malamai suke wai da ladan da liman wahi falala? Wahi falala? Adadi da yawa na malamai sun kace ladan ya liman falala. Missa sun kace don shi ladan gashi nan da hadisai rututu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu kiran sallah haɗa walu a anaƙan yawmal qiyama, su ne mafi tsawon wuya ranar alkiyama. Wata siffa Allah zai sa musu ranar alkiyama, kwan gane su ga sunan da kwalle su aljanna an kai da su. Akwai abin da kaka bi duniya kamar aljanna? To ladan da da wannan falala cikin abin da ya shahi sallah. Liman bai da ko guda. Kuna fahimta? Bai da ita. To amma waɗanda sun ka ce liman yahi, sun ka ce duk da ba a yi tahasisi nai ba, an ka ware shi an ka ce ga falala te ko ga certificate ne na aljanna, sun ka ce to ai shi manzon Allah da ya ce ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, wanda ka limantar mutane wanda ya su iya littafin Allah, wanda ya iya karatun littafin Allah, sun ka ce ai hin mutane iya karatun littafin Allah ai falala ce. To hin mutane iya karatun littafin Allah shi ka nuna aljanna kai? Amma shi wancan direct, in dai mai kiran sallah na kuma yana yi don neman yarda Allah, direct admission a gare zuwa aljanna. Kuna fahimta? Amma waɗancan malaman hujjar da sun ka ba su sun ka ce kai duk da haka liman yayi. Me a hujja? Sun ka ce misa Annabi bai zama ladan ba. Ba yadda za a yi a samu abubuwa guda biyu, ga mai muhimmanci ga mai muhimmanci, Annabi ya ɗauki mai muhimmanci ya bar mai muhimmanci. Shine waɗannan malaman suke ba da ansa cewa a'a, ai lalurorin sun kawa manzon Allah yawa, don haka ya bar ladancin, ba don bai son shi ladancin ba. Amma shi a shugaba, shi an limami, shi a alƙali, shi ka ba da fatawa, to kuma wai mai kiran sallah. Kuna fahimta? To kun ga duk dai wannan yana nuna mani, yana nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna da mutane sun san falalar da a cikin kiran sallah da sahun harko, to da ya zan ba su samu ba sai an yi ƙuri'a. Kuna fahimta? Sannan ba su samu ba sai an yi ƙuri'a, da sun yi ƙuri'a. Da kun ga ashe yin ƙuri'a ga abin da jama'a sun ka taru a kai nai sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka manzon Allah ke in zai tahiya sai ya kira mata ne sai a yi musu ƙuri'a. Tsakaninka da Allah kana ɗabbaka wannan sunna? Shi fa mafi yawa ƙasar Hausa in ka ji Bahaushe ya ce sunna, jima'i shi kamin shi bai san wata sunna ba. Mafi yawa tsakanin da Allah haka suka haka. Sai ka ji mutum ya ce a raya sunna, ya ce to qiyamul laili ma sunna ta, ka raya ta. Kuna fahimta? To kun ga tsakani da Allah wannan yana cikin abubuwan da wajibi na ga kowane ɗan adam ya fahimci cewa koyi da manzon Allah ko ina. Amma kai sai ka dibi akwai wadda aka tahiya da ita, mutum na yana da mata huɗu, amma duk zai tahiya ga wadda ya halatta ta yi tsayin ta, ba a tahiya da kowa wallahi sai an yi ƙuri'a. In dai ba jahili na ba ya san akwai dalili, tana da hujjoji ga sunan rututu. Sai a zo a yi ƙuri'a guda uku, a rubuta ma guda uku zaman gida, a rubuta ma guda Abuja. Duk wanda ta ɗauko a to ka aure ta tun tana cikin kurciyarta shekara ku 30 40, yanzu ka zan babban ma'aikaci Abuja, ka te ka samu wata wadda sai da ka zan ma'aikacin babba ma sannan ta aure ka, kawai duk za ka wucewa da ita haka wucewa kullum kuna cikin jirgi. Wannan boyar Allah tana da ɗa 10 da kai ka batta na wai baka son a gane ta Abuja.
Don Allah, akwai walakanci ko babu? Akwai renin wayo ko babu? To kun ga shi yasa shari'ar musulunci take daidaitawa. Shari'ar musulunci sai ta ce a yi ƙuri'a. Babu ruwan shari'a, tana ɗauko Abuja shikenan. To ba a cewa an tahi da ita jiya, yanzu ba da ita za a ƙuri'a, ko gobe za ana kuma da ita za a koma ƙuri'a. In Allah ya bata sa'a ta yi ta cin ƙuri'a, duk an kai ƙuri'a ita ka ci. Akwai matsala ko ba matsala? Sai ka ji shina ta tsuki, wala ba ta dibuwa, ba ta dibuwa, kai dibuwa haka. To tsakani da Allah ya kamata mu yi adalci tsakanin iyalanmu. Ku diba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khulqan, mafi kammalan mu'minai imani wanda ya kyakkyawar ɗabi'a. Sai Annabi ya ce wa khiyarukum khiyarukum li nisa'ihim, mafifita a cikin ku mafifita a wurin matansu. A zo gida a ji cewa matarka tana yaba ka, ta ce wallahi wani akwai qiyamul laili, akwai azumin attanin da Alhamis, sannan akwai fara'a. Akwai ustazun da in ka gane waje wallahi gwanin ban shawa, ko kana aza wallahi ko abin nan, amma in ka zo gida ne baka saye ne ko sisin kwabo. Yana zuwa ya shure kwano nan, ya shure buta nan, baka da makarimul akhlaq. So aka yi ɗabi'unka, lokacin wasa a yi wasa, lokacin gaske a yi gaske. Mun taɓa karantawa nan cikin Alwajiz, mun taɓa karanta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban halittun duniya da lahira, mun karanta yayi tsere da Aisha. Yanzu ya kake tsammani limamin ku ya shiga gida da rawani ne da kandiri ne ta ce akramaka Allah gudu za a yi? In akwai wani muridi ne ya ce wallahi na faɗa miki mari, mallan kika ce ayi gudu, ba ta cewa ayi gudu. Mai gidan masu gidaje yayi gudu da shi da mata tai. Saboda haka akwai irin waɗannan abubuwa. Allah ya ji kan wani babban malami, yaji yana magana, Malam Aminu Daurawa, kusa yana da nishaɗi sosai. Yace wani babban malami na yana ba da ilimi, yana ba da karatu, ya taho cikin ɗalibai yana zuba karatu, yaro ɗaya to ana son ya shiga gida a yi wata magana da shi, ya samu akwai uzuri. Kawai yaro ya hito ya ce baby ana kira. Sai ɗalibai sun aka kama dibawa aka ce ma baby. Shi ko ya san can cikin gida baby aka ce ma. To kun ga akwai matsa, shi yaro babu ruwa ne. Abinda yake ja ana waɗi cikin gida ya an hito waje haka haka kai ustazu lokacin da kake tare da mallan kakka ji wasu ƴan kalmomi sun haɗo ga harare wanda ya ce ko kalma, a'a yana yi wakila dan uwan mata ce na can gida haka yake ja ana cewa. Dole ku zama kana da buɗaɗɗen zuciya. Kuna fahimta? Allah ya sa mu gane. Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ma ya ce amman nisa'u fa yustahabbu an yakunna fi sufufil mutaakhira, amma su mata mustahabbi na su zama sahu na ƙarshe. Su mata sun aka su zama sahu na ƙarshe can baya. Kun ga maza sahun gaba, mata sahun ƙarshe. Li qaulihi sallallahu alaihi wasallam khairu sufufir rijali awwaluha, don maganar manzon Allah da ya ce mafi alkhairin sahun maza na farko, wa sharruha akhiruha, mafi sharri na ƙarshe, wa khairu sufufin nisa'i akhiruha, mafi alkhairin sahun mata na ƙarshe, wa sharruha awwaluha. Ku diba balaga da usulubi na saƙon manzon Allah. Mafi alkhairin sahun maza sahun farko, mafi sharrin sahun maza sahun ƙarshe, mafi alkhairin sahun mata sahun ƙarshe, mafi sharrin sahun mata sahun farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna ma hatta wurin sallah ba a yadda mace ta yi kusa ga namiji ba. Don Allah ina gare ka matarka za ta tafi unguwa za ta yi kaza, wai sai dai ka miƙa ma wani mukullin mota ya kai ta. Ai in dai har baka da halin da kai zaka sai mata motar ta tahi, to duk inda za tana ka ɗauke ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ya khala wannan rajul bi imra'atin illa ma abi mahramin, kada namiji ya kadaita da mace sai tare da zu muharraminta. Don haka ko kanin ka baka turawa shi kai matar ka wani wuri. Amma haka muka yi, daga Sakkwato aka tashi mutum za a kai mata ta Abuja, Kaduna, ya haɗa ta daga ita sai direba. Don Allah babu ma kaskanci ya zama matarka tana jin fitsari ta ce ma direba ya tsaya fitsari za ta yi? Babu kaskanci, babu walakanci. To ashe sai ya zama mi ka bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ma'ana mace ba ta tahiya. Yanzu ɗauki misali, matarka za ta je unguwa wani gida wurin wani abu, kai za ka ɗaukar ta ka ta haka ka ba ƙaninka ba, ba abokinka ba, ba yaron gidanka ba. Yaron gida ba a haɗa shi da mata. Tunda manzo Allah ya ce ba a yi, ba a yi, kawai ka yadda ba a yi. Ko ka ce ai bai da, ko kai ka san bai da matsala ko manzon Allah. Kuna fahimta? Saboda haka dole ka bi dokokin Allah, ka bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta, shikenan. In ba haka ba dole ai ta jawo fitintinu. Kamar ka kwashi abokanka kawai da an zo a wuce cikin gida a zauna, abokinka ya zo baka nan, wai ya wuce cikin gida ta bashi ruwa. Miyan alaka ce da ita za ta bashi ruwa? Abokinka na ko abokinta? To ya tsaya garka. Kuna fahimta? Ya tsaya garka, duk abin da za a yi yayi sallama. In ka ba da izini ba illa ta ba, illa lura ta kama ku shiga tare. Amma abokinka ya zo baka nan ya wuce cikin gidanka, wai ya buga ma waya gani gida ina jiran ka, to inda wa? A ya dai faɗi inda ya zo. Kuna fahimta? Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tunda kun ga yana katangancewa, yana nuna a nisanta, a nisanta, To shikenan dole a nisanta din. Shi yasa ba yadda za a yi mace ta yi tahiyar yini da kwana sai tare da muharraminta. Duk lalurar da akwai, in babu wani, in za a haɗa ta, dole a haɗa ta da ƙananta kowanta, kuma ƙananta babba, ba wai ɗan ƙaramin yaro ba. Kun san ƙasa Hausa haka na aka sai a samu yarinya za ta yi tahiya, kuma fa wannan wai kaɗaitar ba sai mata aure ba, duk yarinyar da ta balaga hukuncin ta guda da uwarta. Kuna fahimta? Don haka baka cewa ɗiyarka ta lalura za a yi, don haka wance eh, don Allah mamaki ba ta samun zuwa tahi. Ta ya nuna takwali yaki. Ba ta da bambanci suturar da za ta sa da hijabinta da na uwarta, matsayin su guda. Kuna fahimta? Don haka in za a tura ta, sai dai a tura ta da misali, sai ka tura ta tare da wanta ko kaninta, ba ka tura ta da wanka ko kaninka. Kuna fahimta? Sai dai ka tura ta da wanta ko kaninta, ita matar taka, ko kai ka tura ka tafi tare da ita ka je ka kai ta. Duk waɗannan hukunce hukunce mun karanta su baya. Don haka dai malam yake cewa mata sahunsu ana son ya zama na ƙarshe. Malam ce na uku taswiyatu suhu, daidaitar da sahu. Malam yake cewa na uku shine daidaitar da sahu, wattarasu fiha, da ɗan fara ɗan farewa juna a cikin sahu. Kayi kusa ga mutum ya zanda ka haɗa kada ka haɗa te da nan wurare guda uku da ake daidaitar da sahu, dukkanin su ka haɗa su da shi ku daidaita. Akwai manya waɗanda ba a daidaita sahu da su. Don haka kana yi kusa ana ka jawo shi ka ɗan hore da shi, in bai so ya koma can baya. Kuna fahimta? Don haka sai a haɗe don awa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam biyayya. Mala ya ce wa saddul furaj, da ruhi kafaifai da akwai tsakanin sahu, wa itimami saffi, da cika sahu, da wa itimami saffi al-awwal fal awwal, a cika na farko na farko. Duk inda akwai wani sahu, kakka ce a'a kai baka tahiya nan ka azdar duma nan ka, to annabi ya ce ka wuce can. Yustahabbu lil Imam an ya'mura bi taswiyati sufu, wato mustahabbi na ga liman ya fara yin umarni da daidaitar da sahu, ya tsaya ya diba ya gani. Kun ga haka manzon Allah ke tsayawa sai ya ga sahabbai sun daidaita. Mala ya ce wa saddil faraj qabla duhuli fi sala, wato da ruhe wato kafaifai kafin ya shiga cikin sallah, kafin liman yayi sallah sai ya juyo ya diba ina adda wasu kafaifai sai ya ruhe. Li fi'lihi sallallahu alaihi wa sallam, don yin haka da manzon Allah, aikin manzon Allah ya nuna haka. Wani kaulihi, da maganar manzon Allah da ya ce sawu su kufakun, ku daidaitar da sahunku. Annabi ya ce ku daidaitar da saffanku kuwa ku mabiyana. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce fa inna taswiyatu sufufi min timamis sala, fa inna taswiyatu sufufi, lalle daidaita sahu, min tamamis salati, yana cikin cikar sallah. Daidaita sahu yana cikin cikar sallah, yana cikin abin da ka sa kiyayya tsakanin mutane. Kuna sallah tare, saboda rashin daidaita sahu abu kaɗan wani bai wa wani uzuri, sai ka ji ya ce muna cikin sallah ɗaya ko da ni ba ya take min kafa. Ba take ma kafa na ba, daidaita sahu na yadda hiran kai da Allah kai hankuri. Ana so ya zama kuna da sauƙin hali. Faqala, sai manzo Allah ya ce aqimu sufufakum, ku daidaitar da sahunku, wa tarasu, sannan kuma ku dan fare da juna, ma'ana ku haɗe wuri guda. Fa inni arakum min wara'i zahari, ina ganin ku ta bayan baina. Wannan kuma yana cikin umurul gaibiyya, al'amura na gaibi, imani da shi wajibi na. Ba dai manzo Allah ya ce yana gani ba, yaya yake gani bai faɗa mana ba, mu mun yi imani manzon Allah yana gani. Wa qala Anas radiyallahu anhu, Anas dan Malik ya ce kana ahaduna, ɗaya daga cikin mu sahabbai, yulziqu mankibahu, wato yana ɗanfara ka hada te bi mankibi sahibihi, da ka hada dan uwa ne, wa qadamahu bi qadamihi, haka dudduge ne da dudduge ne, su hada ka hada su hada dudduge a cikin sallah kafin a tayar da sallah su daidaitar da sahu. Mala ce wa yustahabbu itimamu saffi, mustahabbi na wato cika sahu, sahu na farko, fallazi yalihi, sannan mai bi mai. Fa iza kana naqasun, idan har akwai naqasa, wata tawaya a cikin saffai, falyakun fi akhir sufufi, to wannan tawayar ta kasance ƙarshen sahu, ba cikin sahihai da akwai na harko harko ba, a samu wani bai cika ba, wani ya koma can baya. To duk ina dalili? Li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, dan maganar manzon Allah, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ala tasufuna kama tasuful malaika inda rabbiha, ala tasufuna, wai ba kwa yin sahu kama tasuful malaikatu inda rabbiha, kamar yadda mala'iku ke yin sahu a wurin ubangijin su? Ba ku yin sahu irin daidaitawar da mala'iku ke yi a wurin ubangijin su? Qulna ya rasulullah, sahabbai sun kace ya manzo Allah, fa kaifa tasufful mala'ikatu inda rabbiha, ya mala'iku suke yin sahu a wurin ubangijin su? Qala, sai manzo Allah ya ce yutimmuna sufufal awwal wa yatarasuna fi safi, suna cika sahun farko, suna dan fare ma juna a cikin sahu. Haka mala'iku suke daidaitawa. Tunda mala'iku haka suke yi, ko manzo Allah ya umarni mu yi haka, dan me kun wasu za su cewa a'a ba sai an game ba, ba sai an yi kaza ba, a dan ba da wani takaitaccen abin nan? Wannan saba ma sunnar Manzon Allah ne.
Na huɗu mala ya ce salatul munfarid halfa saf, wato sallar mutum shi ɗaya bayan sahu. La tasihhu salatul rajul wahdahu munfaridan halfa saf, wato sallar mutum shi ɗaya bayan sahu ba ta inganta. Don mi? Li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, dan maganar manzon Allah da ya ce ni la salata limun farid halfa saf, babu sallah wato ga wanda ya kadaita bayan sahu. Ka koma can ga sahun sallah, ka koma can ka kulla, baka da sallah. Wara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulan yusalli wahdahu khalfa safi. Kuna fahimta? Wato manzon Allah ya ga wani mutum yana sallah shi ɗaya bayan sahu, fa amarahu an yu'ida sala, sai manzon Allah ya umurce shi cewa ya idar da sallah. Abinda malam ya kawo kenan. To amma dangane da waɗannan masail, kun ga wannan abin da mun kai shi ake kira tarjamatul harfiya, ma'ana ɗaiɗaikun kalmomin da malam ya kawo a ciki. Amma wannan maganganun da malam ya kawo maganganu na da malamai ba su sallama musu ba. Ku ɗauki misali farko abin da malam ya kulla, ya ce abin da liman ka ɗauke ma mamu. Kuna fahimta? Sai ya ce liman yana ɗauke ma mamu karatu lokacin da ake yi bayyane, yana ɗaukewa. Ya wannan magana take? Wannan matsala matsala ce da malamai sun ƙara ma juna ilimi a kanta. Wai shin liman yana ɗauke ma mamu karatun Fatiha ga sallar da ake yi bayyane ko bai ɗaukewa? Idan mun ka ɗauki wannan magana, za mu kasa ta kamar kashi uku. Za mu ce saɓani mafi girma akan wannan matsala yana kasuwa ne kashi uku, kuma saɓanin ƙadiman wa hadisa. Kaso na farko su ne malaman da suke cewa kwata-kwata, kuna fahimta, kwata-kwata mutum in yana bin liman bai karanta komi, ko ana karatu bayyane ko ana karatu a sirce, komi bai karantawa. Wannan wasu malamai na masu zaman kansu, kuma suna da dalilan da sun ka dogara. Sun ka ce iyakakka da liman kana baya ne, in yayi kabbara kayi kabbara, in yayi ruku'i kayi ruku'i, har akai ga sallama, biya ɗaya za ka yi. In ka ji karatu kai an liman ko sallah kai ɗaya. Cikin masu wannan fatawa akwai Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alaihi. Kuna fahimta? Wannan magana tana cikin littafin Binaya fi Sharhil Hidaya na babban malami Badaruddin al-Aini. Kowa ya san Badaruddin al-Aini ko? Wanda yake da littafin Umdatul Qari. Eh? An san Badaruddin al-Aini ko? Ya kawo wannan juz'i na biyu, shahi na 313. Kashi na biyu su ne malaman da sun ce a'a, in liman yana karatu bayyane to shikenan kai zaka saurara kawai ka bi shi. Amma in yana karatu asirce to wannan kan dole ka yi karatu asirce. Masu wannan ra'ayi akwai Imamu Darul Hijra, Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alaihi. Wannan kan gashi nan cikin littattafai da yawa, kamar Ibnu Abdul Barr an-Namari al-Maliki a cikin littafi ne At-Tamhid lima fi Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid. Haka ma ya kawo wannan magana a cikin littafi ne Al-Istizkar. Haka ma wannan yana cikin Muntaka na Abul Walid al-Baji, Muntakan Baji da kun sani. Duk ga sunan. Wannan shine ra'ayin Imamu Darul Hijra, Imamu Malik. Ba shi ɗai ba, akwai dakkan malamai tare da shi a cikin wannan ra'ayi na cewa in liman na karatu bayyane saurarawa ɗaya za ka yi, amma in yana yi asirce za ka yi karatu. Cikin masu wannan ra'ayi akwai Abul Fida Isma'il ibn Kasir mai tafsirul Qur'an al-Azim. Kowa ya san Ibn Kasir ko? Akwai Ibn al-Arabi al-Maliki mai Ahkamul Qur'an. Shi ma wannan shine ra'ayi ne cewa in liman na karatu bayyane to abin da za ka yi ɗaya ka saurara, ba a ce ka karanta komi ba, amma dai yana yi asirce za ka karanta. Cikin malaman da suke da wannan ra'ayi akwai babban malamin hadisin nan Malam Nasiruddin al-Albani. Daga cikin su akwai Sheikhul Islam bin Taymiyyah al-Harrani. Shi kan Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa sai yayi dirasa ilmiya akan wannan matsala, ya kasa sabanin, bayan ya kasa shi kuma yayi tarjihi. Tunda ba tarjihi za mu yi ba, ina so in bijiro muku wai me dalilin waɗannan malaman su Imamu Darul Hijra, domin sabanin biyu shi duniya take yawan maimaitawa saboda shi yake da hadisai kamar rana lokacin azhar. Kuna fahimta? Na uku su ne malaman da suke cewa kai, in kana bin limami ko asirce yake karatu ko bayyane ko ina na, sai ka karanta Fatiha. Sai ka karanta ne? Sai ka karanta Fatiha. Cikin masu wannan ra'ayi akwai Muhammad bin Idris Shafi'i. Malami ne ko ba malami ba? Imamu Shafi'i wannan shine ra'ayi ne. Cikin masu wannan ra'ayi akwai Imamu Bukhari. Shi kai Imam Bukhari har littafi ya rubuta akan wannan matsala, Juz'ul Qira'a Khalfal Imam. Kuna fahimta? Littafi sukutun yana mudafa'a akan ra'ayi ne cewa ko liman na karatu bayyane sai ka yi ni, sai ka yi karatu da inda yake yi bayyane da inda yake yi asirce, kai sai dai ka karanta Fatiha. Ra'ayin wa? Imam Bukhari. Irin su Ibn Munzir, irin su Ibn Hazm az-Zahiri, shi ma ya karfafi wannan ra'ayi a cikin littafi ne Al-Muhalla bil Asar. Wannan ra'ayi na Muhammad bin Idris Shafi'i yana cikin littafin Majmu'u Sharh Muhazzab na babban bijinin malamin sunan na Imam An-Nawawi, juz'i na 3, shahi na 365. Shahi na nawa? 365. To wannan abin da yasa nika yi muku irin wannan ishara, ɗalibin ilimi ba kawai in an ce malam wani ya ce kaza to ba sallamawa akai ba, kai ma ka leƙa, don kai ma ni wata rana muna iya zama malamai. To Imam Nawawi da ya zo nan, tunda dama shi dan mazhabin Imam Shafi'i na, Ya ce wannan ra'ayi, bayan ya hikaitu maganganun malamai masu cewa irin wancan ra'ayi na su Imam Malik, irin ra'ayin su Imam Abu Hanifa, ya ce to wannan ra'ayi namu, shi Imam Nawawi ya ce wannan ra'ayi kamar yadda Imam Al-Baihaqi, tunda shi ma Imam Al-Baihaqi yayi littafi Al-Qira'a Khalfal Imam, yayi littafi da yake magana akan karatu bayan liman, ya hikaito maganganun sahabban manzon Allah. Kai, in kare muku magana, Imam Nawawi sai da ya lissafa sahabban manzon Allah guda 16, duk wannan ra'ayi shi an gare su. Ya kawo tabi'ai nan cikin Majmu'u Sharhu Muhazzab, juz'in gada na ambata muku na uku, shahi na 365. Kuna fahimta? Ni Imamu Nawawi ya kawo, ya ce wannan ra'ayi shine ra'ayin sahabin manzo Allah Umar dan Khattab. Umar ya kai malami ko bai kai ba? Shine ra'ayin Aliyu dan Abu Talib, sahabin manzon Allah, surukin manzon Allah, kanin manzon Allah, ɗaya daga cikin mutane 10 da Allah ya wa bushara da aljanna tun nan duniya. Shine ra'ayin Abdullahi dan Mas'ud, shine ra'ayin Ubay bin Ka'ab, shine ra'ayin Mu'az bin Jabal, shine ra'ayin Abdullahi dan Umar, shine ra'ayin Abdullahi dan Abbas, shine ra'ayin Abu Darda. Kowa ya san Abu Darda ko? Mijin Ummu Darda. Kun san waƙiya da ta faru tsakani ne da mata ta bayan ya mutu, kuma da irin abubuwa da sun ka biyo baya. To shine ra'ayin sahabin manzon Allah Abu Darda, shine ra'ayin Jabir bin Abdullah al-Ansari, shine ra'ayin Abu Sa'id al-Khudri, shine ra'ayin Ubada bin Samit, sahabin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waye Ubada bin Samit? Shine ra'ayin Abu Huraira, sahabin manzon Allah wanda yafi kowa hadisai, yafi kowa ruwaito hadisai cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine ra'ayin Abdullah bin Mugaffal. Wannan ra'ayi shine ra'ayin Imran bin Husaini. Wannan ra'ayi shine ra'ayin Aisha ɗan gaban goshin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikin dukkan malamai tabi'ai waɗanda duniyar ilimi ta sallama ma. Wannan shine ra'ayin Urwa bin Zubair bin Awwam al-Asadi. Urwa bin Zubair, kun san Urwa ko? Babban ɗalibin nan na Aisha. Wannan shine ra'ayi ne. Wannan shine ra'ayin Imam Makhul. Wannan shine ra'ayin Imamu wa? Imamu Makhul. Duk wannan magana da na ambata tana nan cikin Majmu'u Sharh Muhazzab na Imamu Nawawi, juz'i na 3, shahi na 365. Wai me dalilin su Imamu Darul Hijra? Me dalilin su Imamu Shafi'i? Me dalilin su Imamu Abu Hanifa? Su Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alaihi sun ka ce in dai kana bin liman yana karatu bayyane, to magana cewa kai karatu bata ko taso ba, don Annabi ya hana. Ina manzon Allah ya hana? Sun ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi, manzon Allah ya ce fa innama ju'ila al-imamu li yutamma, an sanya liman ne don ai koyi da shi. Cikin hadisin sai manzon Allah ya ce fa iza kabbara fakabbiru, in liman yayi kabbara ku yi kabbara, kuwa ku mamu. Sai manzon Allah ya ce wa iza qara'a fa ansitu, in liman ya karatu ku yi shiru. Ka isa ka komo ka ce ma Imam Malik a'a, sai an yi karatu? Annabi ya ce wa iza qara'a fa ansitu, in liman na karatu ku yi shiru. Imam Malik ya ce ba wanda zai samu yi karatu bayan liman, manzo Allah ya ce mu yi shiru in liman na karatu. Yace kuma daga cikin dalilai ne akwai faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man kana lahu imamun fa qira'atuhu lahu qira'a. Duk wanda adda liman, karatun liman shi aka karatu gare shi. To ai malaman wancan ra'ayin suka ce to ai kenan kowane karatu ba za ka yi ba, na liman ya isa. Yace a'a, ai hadisin da manzon Allah yake cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga duk wanda bai karanta Fatiha ba, kenan inda liman kai asirci, inda liman ke yi asirci za ka yi mi, za ka yi karatu. Amma inda yake yi bayyane, Annabi ya ce wa iza qara'a fa ansitu. Yana da hujja ko bai da hujja? Amma wasu Muhammad bin Idris Shafi'i ba su sallama ba. Sun ka ce a'a, hadisan manzon Allah sun nuna cewar manzon Allah wa iza qara'a fa ansitu, ku yi shiru, banda Fatiha. Akwai tahsisi, ita Fatiha sai an yi, sauran karatu aka lahin ayi shiru. To ina hujja su Imam Shafi'i? Daga cikin dalilan su Muhammad bin Idris Shafi'i sun kace hadisin Ubada bin Samit. Ubada bin Samit yake kunna khalfa Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi salatil fajr. Mu sahabbai mun kasance bayan manzon Allah a sallar asuba. Faƙara, sai manzon Allah ya fara karatu. Kun san dai karatun manzon Allah ko? Annabi yana karatu a hankali, kamar yadda Ummu Salma ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qara'u mutarassilan. Annabi hada aya da aya. To kunna khalfa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqara fasaqulat alaihi alqira'a. Muna bayan manzon Allah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jawo karatu, sai karatu ya nauyi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma faraga, yayin da Annabi ya gama sallah, Annabi na gama sallah sai yake cewa ni la'allakum taqra'una khalfa imamikum, kai wai halan kuna karatu bayan limamin ku? Qulna na'am. Ubada bin Samit ya ce mu sahabbai sai mun ka ce eh manzo Allah, muna karatu bayan limami. Sai manzo Allah ya ce la taf'alu illa bi fatihatil kitabi fa innahu la salata liman lam yaqra biha. Kar ku sake yi sai dai Fatiha, don ita babu sallah ga duk wanda bai karanta ta ba. Su Muhammad bin Idris Shafi sun ce to wannan shi ya amsa ku, Annabi na nuhin a yi shiru amma banda Fatiha sai an karanta. Suna da hujja ko ba su da hujja?
Duk da yake tunda na ce ba tarjihi zan yi ba, wato kowaɗanne na so ya zama kowaɗanne daga cikin su mu ji sahabban manzon Allah a kansu, amma tunda akwai lokaci, to sai mu bari in mun ka ƙare karanta babubbukan, to sai mu tattauna matsalolin. Kuma fa haka za ku je ku lalleko, dama haka ake ƙara ma juna ilimi. Ba wai don kun kawo ni nan kun aje in karanta muku littafin ba, akwai wani na can cikin ku ya hine basira, amma haka Allah ya hukunta kuma ya yadda ya yi haka. Kuna fahimta? To sai mu bari in mun ka kare sai mu tattauno. Yanzu dai kaji baka da wani damuwa a cikin zuciyarka da wanda ke karantawa bayan liman, ko liman na yi bayyane, ka san yana daga magabata, da wanda in liman na karatu yana ni shi yin shiru ya kai sai inda aka yi asirce ya karanta, baka da damuwa. Duk da ban kawo muku fatawoyin su Imamu Abu Hanifa da sun ka ce shiru za ka yi ba, to sai mu aje in mun ka isa babubukan sai mu hikaitu maganganun, sai mu yi tarjihi cewa ga abin da yake rajihin zance saboda dalilai kaza. Don ka kumanta Malam Nasiruddin Albani shi da awayayi ta annasu wal Mansur, shi wasu hadisai ya ce an shahi. In ba ku manta ba, cikin masu fatu salatin nabi da ya zo ya dan kawo wasu yake ishara, in kun ka duba za ku ga yayi isharar wasu cewa an shahe kaza, an shahe kaza. Malamai sun yi raddi da yawa akan maganar shahewa cewa ba wani hadisi ciki da an ka shahe, kowane yana nan matsayi ne, sai dai ga yadda malamai sun ka hana. Daga ƙarshe sai mu ci gaba da yi ma ƙasar mu addu'a abin da mun ka saba. Kuna ganin Allah yana ƙara tona asirin miyagu. Yanzu akwai wani mutumin arewa da za a faɗa mai cewa akwai manyan arewa sun samu mukami cikin gwamnatin Bola Tinubu, su sun ka rage wa musulunci? In mutum ya faɗi haka ba a faɗa mai mari. Ɓannar da sun kawa arewa ba ta gaza ɓannar da Isra'ila ta wa Falastinu ba. Allah ya ba su dama, ya ba su mukami su kare jinin bayan Allah, sun ka kiya, ba ma sun ka kiya ba, sun ka yi ƙoƙarin ba su Bello Turji kariya. Ba ku mamakin cewa in ana da su Bello Turji a yi ta kuwa ana cewa ana neman su ruwa jallo, amma in ana so a yi sulhu da su, sun san inda suka aikawa a zo a yi zama da su Bello Turji. Ba ku mamaki? To Allah ya tona asirin su ko bai tona asirin su ba? Muna roƙonka Allah da sunayenka da sifofinka, Allah ka kare su. Yanzu tsakaninku da Allah, mutumin arewa yanzu ya kamata ma a zo mai da wata jam'iyya. Ya kamata yanzu in ba da rena mu ba, don Allah ya kamata a kawo muna wata jam'iyya mai suna ADC ko wata jam'iyya mai suna APC ko NDC ko wata tambada a kawo mu mutumin arewa. Kai da yanzu baka da bambanci, don Allah akwai bambanci tsakanin rayuwar da mutanen arewa kai da masu rayuwa Iraki da masu rayuwa Afghanistan da masu rayuwa Falastinu? Yanzu in za kana Zamfara sai ka yi ban kwana da iyalinka fa. A kama babanka a bashi kashi a ce naira miliyan 50, a yi bara a yi komi a amso shi saboda kana jaki dabba. Kuma gobe ka ɗauko 'yan siyasan nan ka an sai ma waya ta 100,000, an baka 5,000 ka sa data kana kariya su. Allah ka tsare azzalumi. Don Allah sun ci amana mu ko ba su ci amana mu ba? Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah ka kihe su. Ya Allah, duk wanda aka dama na ya taimaki mutanen arewa ya taimaka musu ga matsalar tsaro, yana ganin halin da suke ciki, yana jin abin bai shahe shi ba, muna roƙonka Allah ka kare shi. Ya Allah, duk wani da ka ba Bello Turji kariya, ko da mulki ne ko da dukiya te ko da wani abu nashi, Allah muna roƙonka Allah ka kare shi inda bai ɗoruwa. Allah ka kare shi ga ƙara. Ya Allah, ga guguwa na an taso da ita ta siyasa, ya Allah muna roƙonka kai ka san abin da a daidai, ya Allah ka aza mu ga abin da asawa ba. Ya Allah, duk wanda ka san bai tausan mu, bai jin kanmu, ya Allah muna roƙonka kar ka kai shi 2027. Wai ba ku mamaki da gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisar tarayya duk gaba ɗaya yanzu hankalinsu yana ga zaɓen 2027. Sannan yanzu mutumin arewa yanzu don Allah ana ce mai Najeriya guda ta. Yanzu fa mutane na an ka ɗauka guda 46 Oyo, ku diba yadda ƙasa ta rikice, mutum dubu nawa an ka ɗauka arewacin Najeriya? Na rance da Allah ko gwamnatin tarayya ba ta faɗin adadin mutanen da an ka ɗauka Zamfara, ba ta faɗin adadin mutanen da an ka ɗauka Sokoto, haka Katsina, haka Kaduna, haka Kebbi, haka Neja, duk arewacin Najeriya mutanen mu suna can cikin daji. Nan ne muku magana, nan cikin wurin local government Lugu sun ka zo sun haka ma mutanen da na faɗa muku, an ka kai naira miliyan 50, sun ka ɗan ɗauko wasu sun ka basuwa, an ka koma kai miliyan 30 kwanan baya, sun ka koma ɗauko wasu sun ka basuwa. Yanzu sun ce sai an sai mashi shukka an kai musu. Duk wannan abin da ake, gwamna yana gida ne kwanci ne, sarkin musulmi suna gida ne, ɗan majalisar da tarayya. Yanzu tsakaninku da Allah bai kamata a ce da gwamnan Sokoto da gwamnan Zamfara da Katsina da Kaduna da Neja da sauran waɗanda jihohin bai kamata su yi matsaya guda ba, su taru su zo wurin shugaban ƙasa cewa wai ni an bambancin mu da Oyo? Ya an kai Oyo an ka ɗauki mutum 46, mun kaga ka naɗa tawagar da tun kawo Najeriya ba mu taɓa ganin irin haka ba. A tura shugaban sojojin Najeriya, ministan tsaron Najeriya, duk wani mai mukami sai da an ka haɗa su an ka tura su Oyo su ba mutanen haƙuri. Amma kusa abin mamaki, mutanen saboda su gwadi izza, taimakon da gwamnatin tarayya ta kai musu sun kace ba su su. Ya kaka tsammani inda Sokoto aka kawo shi? Ya haka tsammani in Zamfara aka kawo shi?
Ya haka tsammani in Kaduna aka kawo shi? Saboda ni, saboda a gwada muku akwai bambanci. Nan Filato abin da ya faru, kun ga manyan su sun kai taro, sun ka zo sun haga shugaban ƙasa. Amma wai meye matsala? Shine mu manyan mu in sun zo wurin shugaban ƙasa ba maganar mu suka yi ba. Duk wani abu da wallahi ka ai muku ƙarya, ba wanda ka zuwa wurin shugaban ƙasa shi maganar mutane ne. Kowa abin da yake magana, ya za ya ƙara mai kuɗi, ya za a yi shi kaza. To muna roƙon Allah shi wace kuɗi, muna roƙon Allah shi ƙarfi rufan birni, Allah ya tona musu asiri. Wallahi da mace ta haihi ya koma kariyar waɗannan 'yan siyasa suna sai mai data gara ta yi bari ne. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.